To gaskiya zaman lafiyan da suka faɗa ya ɗau hankali sosai, saboda duk mun san halin da yanzu muke ciki na rashin tsaro, na rashin zaman lafiya da sace-sacen al'umma da ake yi. So gaskiya maganar zaman lafiyan nan ya ɗauki hankali ƙwarai da gaske. Mu dama kuma mu ne kafan gwamnati da aka kafa da hakkin kula da ɓangaren raya al'adu da ya shafi abin da ya shafi raya wajen raye-rayenmu na gargajiya ne, a'a waƙoƙinmu ne na gargajiya ko kuma wasannin kwaikwayo haka na gargajiya wanda suke ba da ma'ana, suke ba da misali da yadda za a samu al'umma ta gari, wato a samu irin wasan kwaikwayo da zai kawo da kamar huɗuba ko kuma tsawatarwa akan wasu abubuwa da ba su dace ba ga al'adu. To shine wannan hukuma da nake ciki, wato da turance National Troupe. To kuma sai zamana ita wannan ƙungiya ta ECOWAS ta cika shekaru 50 yau. To shine muka samu daman cewa mu zo mu nuna bajinta a nan wurin. To nuna bajinta ta fannin raye-raye da aka yi da kaɗe-kaɗe shine an yi amfani da fannin shi wasan kwaikwayo da raye-raye a cuɗe, ana ce mishi dance drama. To shine kuma aka zo aka nuna ita farkon ECOWAS ɗin rubuta wannan rattaba hannu da suka yi General Yakubu Gowon, Allah ya sa shi yana raye, ya kuma zo wannan taro. To da shi aka rattaba wannan hannu da shugaban Togo Eyadema da sauran iyaye na baya da suka zauna aka rubuta wannan na haɗa kan Afirka ta Yamma. To shine ya zama ECOWAS. To dalilin haka sai muka ɗan nuna shi a fakaice hakan nan a cikin raye-raye da kaɗe-kaɗe da kuma wasan kwaikwayo, muka ɗan cuccuɗa su, muka nuna wannan rattaba hannu da suka yi shekaru 50 da suka wuce, da kuma ita kanta ECOWAS menene manufanta. Tana so ta kawo zaman lafiya a tsakanin ƙasashenmu na nan Afirka na Yamma da kuma fito da kamar ECOMOG, sojoji da za su shiga su gyaggyara zamantakewa ta hanyar sojoji da a kawo irin zaman lafiya da ake so da kuma kawo tsaro. Kuma ana so a buɗe abubuwa da yawa, haɗa kai ne, cinikayya ne, komi ya zama muna 'yan uwa maɗaurin ki ɗaya, mu zama dai tsintsiya maɗaurin ki ɗaya a cikin tafiyan ECOWAS ɗin. Wanda 'ya mace take tana son waje na zaman lafiya, kuma duk wajen da aka ce babu tsaro, tsaro ita yake shafa saboda 'ya'yanta na ciki, ita kanta rayuwarta na cikin haɗari. Zai yiwu iyayenta sun shafi, ko da iyayenta maza da iyayenta mata, in dai ba zaman lafiya ita 'ya mace ba za ta samu kulawa yadda ya kamata. To gaskiya zaman lafiyan da suka faɗa ya ɗau hankali sosai, saboda duk mun san halin da yanzu muke ciki na rashin tsaro, na rashin zaman lafiya da sace-sacen al'umma da ake yi. So gaskiya maganar zaman lafiyan nan ya ɗauki hankali ƙwarai da gaske.